Ku sani ita fa rayuwar duniya, me ya kamata ya zo ranka a nan? In an tafi ba a dawowa. Wannan rayuwar da kuke cikin nan, ita wannan duniyan wanda so ɗaya ce, asalin falle ɗayan ma da ya kamata ku sani kenan, ba wancan falle ɗayan ta shirme da jabo ba. Rayuwar nan falle ɗaya ce, ba wanda ya tafi kaga ya dawo. Wannan kuma rayuwar da kuka ɗauke ta ita ce wata kayan gabas, ita duniyan nan la'ibun, ba komai ne a cikin ta ba face wasa. Yanzu sai mutum ya ƙure, ya ƙure, ya gina, ya sata, ya tara, ya yi kaza. A ce ai yanzu irin wannan duk garin nan ba mai irinsa. Ka ba shi sati 2 zuwa wata ɗaya, musamman in Disamba ta zo ƙarshen shekara, zai ga product, zai ga yanda za a maida nashi ƙauyanci. Yanzu yanda technology ke zuwa da ci gaban rayuwa, duk kusa abin da ka ɗaga kafin a daɗe za ka ga an yi wanda ya fi shi. A da ne ma ake ɗan ci da buguzum na tsawon lokaci, amma yanzu babu. Duk kusan abin da aka yi alfahari da shi kan ajima sai an zo da abin da ya fi shi, sai an tura ka baya wani ya shiga gaba. To haka take nan, wasa ce duniya. Walahun da sharholiya, haka ne dai. Wazinatun da kyale-kyale, wa tafakhurun bainakum da fariya tsakaninku. Sai na fi wani, sai na gwada mishi wane, ai wane ya fi wane. To kai kuma wa kafi? Ko ba haka bane? Wani ce ai yanzu ana maganan wane yana da biliyan kaza in dollars, to kai nawa gare? Kuma wanan da kake ta surutu ma ya fi ka imani, ya fi ka tsayi da sallah. Kai kuma ana kiran sallah kana gaddaman wane takalmin wane ma na ƙwallo ya siya jarin wane. Kaga wane ya tafi ya barka kenan, ya barka a tutan babu.